Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, yau a cikin shirin muna tare da wata tsohuwar abokiyar aikinmu wanda ban sani ba, ƙila wani za su iya tuna fuskanta, amma dai ta kai shekara 10 rabona da muyi program tare da ita. A'a, ba zai kai 10, zai kai dai 10, 8 haka insha Allahu rabbi. Wato za dai a ji sunanta daga bakinta. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
To, masha Allah. Masu kallon mu za su zo su ji sunanki da bakinki.
To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk da dai na san ni ba baƙuwa ba ne kamar yanda shi ciyaman ɗina ya faɗa. Sunana Ikilima Yusuf.
To, alhamdulillah. Eh, a nan ni ba chairman ɗinki ba ne, a nan Salisu Umar ne. In mun fita waje.
Eh, to ai ba a canzawa tuwo.
Eh, amma to in mun fita outside studio to na zama chairman, amma a nan Salisu Umar ne. A Ikilima, zan so za mu tattauna ne dangane da waɗansu batutuka na rayuwa. Wanda yake yau idan muka duba mu'amala na rayuwa sun cancanza sosai ƙwarai da gaske. Bari mu taɓo gidan aure wanda yake gida ne na ƙalubale. Gida ne da za ka ji labarin wancan inda zai baka labari za ka ji wani abu daban, wance ita ma za ta baka labari za ka ji. Kowa da irin matsaloli da yake fuskanta a zamantakewa na aure. Wani lokaci sai mutum ya ce, "Ah, to wai ni wancan ba na aure ta don muna soyayya ba ne?" Ita ma the same thing sai ta yi tunani cewa, "Ah, wai wannan ba gani na yana so na ba muka aure, to yaya abubuwa suka ainihin canza?" Tambayan da zan yi maki a nan kafin su ma mutanen gida su amsa mana a comment section, me yasa in aka yi soyayya a waje, in aka shigo gidan aure kuma abubuwa sai su canza, har mutum ya fara tunanin anya ba an canza min mata ba ne, ita ma ta fara tunanin anya ba an canza min miji ba ne? Me yake kawo haka?
Eh to, abin da yake iya kawo haka shine yana da kyau gurin nema, daga gurin nema ne. Gurin nema yana buƙatar a samu kyakkyawan fahimta, ba wai saurin yin auren ba. Za ka ji wasu suna cewa da an haɗu za ka ga haɗuwan kwata-kwata ba bai kai shekara ba, wani ma za ka ga haɗuwansu da komai da komai sai ka ji an ce a shekara an yi aure. So ba su gama karantar junayensu a waje ba, so an yi gaggawan shiga gida. So daga cikin gidan nan kam wasu abubuwa za su dinga tashi wanda tun a wajen ne ya kamata a ce ya san wasu.
Ya gano.
Yes, ya gano su kafin ya shiga cikin gida. To sai ka ga ba gama karantar halin juna ba sai a zo a zauna tare. To an zo an yi zaman nan tare, akwai halaye da shi zai iya ɓullo mata da su daban, ita ma za ta ɓullo da nata daban. To waƴanne irin halaye, ciyaman, yau duk da ka ce a waje ya
Kira ni da Salisu Umar.
To Salisu, ai sunan ne sai in ja mu wani.
To, mu je dai.
Ka san mai gida mai gida ne abin shi.
To, mu dai je.
So to za a shiga gidan nan za a ta samun saɓani. Duk da dai an san cewar harshe da haƙori akwai saɓani, amma kuma halaye yakan iya zuwa ya canza. Yanda yake da son ta, ya ga yanayin halinta, sai ya ga a cikin gida ya bambanta da wanda ta nuna mai a waje. Ita ma yanda ta kai ga soyayyanta da shi, halin shi kuma na cikin gida ya bambanta da wanda suka yi a waje.
Gaskiya ne.
Ba irin rayuwar da babu.
Wato wannan ya tuna mun akwai wani tattaunawa da muka yi jiya ne ko shekaran jiya da wani. A'a, kamar wata ce ta zo yin wani abu a nan ofis ɗinmu. To shine sai take yi min referring da waƴansu programs ɗina na baya-baya can da sauransu. Ta ce, me yasa ba kwa yi yanzu? Na ce ai muna yi, amma mun koma online ne saboda yanzu duniyar ta koma online. To shi yasa mu muka koma mun ɗan bar conventional TV da sauransu. Shine sai ce mun gaskiya ya kamata mu ƙara jawo hankalin mutane kamar wannan dai topic ɗin da muke kawowa yanzu. To shine sai nake cewa to, wato wannan topic na aure shi yasa ake ce mishi aure dodon mata. To dodon maza, har mazan ma.
Mazan ma kam gaba ɗaya.
Domin kamar yadda kika kawo, ita ma ta kawo wannan maganar na rashin sanin halayen juna da sauransu.
Halayya.
Na ce well, in za ka shekara 100 da mutum kafin ka ce za ka aure shi, wallahi akwai halayyan shi da ba za ka sani ba sai ka shigo gidan.
Ba za ka taɓa sani ba.
Yes. Ka gani? Wani malami yake ba da labari, ba zan iya tuna ya abun yake ba, cewa an tambayi wani cewa ka san halin wane?
Sai ya ce eh. Za ka iya ba da shaida kan? Sai ya ce eh. Shi ne aka ce to daɗewanku da shi? Sai ya ce eh, mun ɗan jima amma ba abu ne. Sai ce kun taɓa yin tafiya da shi wanda tafiyan nan ƙila kun kwana kun wuni tare? Sai ya ce a'a. Sai ya ce a to baka san halin shi ba.
Baka sani ba.
To kin ga idan har za a ce baka san halin mutum ba, sanadiyan sanin ƙila ba ku kwana kun tashi tare da shi ba.
Kwana kun
To kaga duk wanda zai je neman aure fa ba kwana za ka yi ba a gurin neman auren.
Ba kwana bane ba.
Yawa, duka duka awowi ne. So akwai wa'yansu ɗabi'u wanda ba zai fito ba sai zamantakewan yau da gobe.
Sosai ba su fita ba, sai zamantakewa ya haɗa sosai.
Yanzu misali, wata sai ta ce miki ita mijinta makaniki ne. To amma ba ta taɓa sanin ƙazami ba ne sai da ta shigo gidan. Yes. Tunda ai ba zai zo taɗi da kayan kanikancin shi ba.
Ina ba zai taɓa ba. Ai wannan neman kuɗinsa ne.
You understand? Kin ga wannan, aha.
To kuma ɓangaren kuma nima soyayya zai gyara kansa.
To amma ai duk da haka kamata i yanda ya san yana wanka ya tsafta, in zai zo gurin ta ba za ta ji warin wannan mai ɗin ba. To ya kamata tunda aka yi auren sai kuma ya canza ya ci gaba da wannan tsaftar.
Sai ta gyara shi.
Waƴansu mazan, waƴansu matan sun ce
Ita ka san mu mata muna da wasu abubuwa don jawo hankalin maza. Yadda ta gan shi ɗin nan a waje, ai ƙyale-ƙyale ne ko? So to ya zo ya ruɗe ta, ta bi wannan Ƙyale-ƙyalen nan da ya yi.
ƙyale-ƙyalen.
To da aka shiga cikin gida sai ki nuna mene, tunda kin riga kin san yanayin sana'ansa. So yana harka da baƙin mai da wasu yane ne. To in ya dawo gida ke za ki fara tarba. Ai yanayin da muke kwarjini a gurin namiji kenan. Kuma an ce shi namiji ɗan lele ne, kamar yadda mu mata muke cewa mu ma ƴan lele ne. So namiji ɗan lele ne, idan ya dawo gida kin san aikin ki. Ai kina an ce aure menene? An ce aure ibada ne ko? To kina kan ibada nan ne. To sai ki idan kafin ya dawo kin riga kin tanada mishi ruwan wanka. Ai ba wanda za ta so a ce ta an ga mijinta yau ƙazami. Babu shi. Sai ki tanada mishi ruwan wanka kafin ya fara yin komai, ki sa shi ya je bayi. In yayi wanka, idan da jallabiyansa ne in ya dawo zai yake sakawa, kin tsaftace mishi ita, komai naki ne wannan. Sai ki mishi wannan abubuwan. Sannan kafin ya zo ya zauna ya yi sauran abubuwan da zai yi, in ma abinci ne, in ma sallah ne, ke dai kin riga kin san kin tsaftace shi. Mace na iya gyara namiji. Kamar yadda kuma maza kuke cewa kuna iya gyara mata.
Mata, amma a wannan zamanin ba kowane namiji ne fa mace take iya gyara shi ba. Haka a wannan zamanin, a wannan ra'ayina ne, ba dole ne a yarda da shi ba. Haka wannan ra'ayin ba kowacce ce mijinta ke iya gyara ta ba. Wata fa in ta kafe to shikenan ta zama lalura na mara lafiya. Ka san shi mara lafiya ba a gajiya da shi. Har sai ran da ya warke, ko na warkiya na jiki ko kuma na mutuwa. To wa'insu wallahi duk yanda ka kai, musamman masu mazan. Akwai wadda take ce mun wata rana, akwai lokacin muka yi wani taro da gishirin ma'aurata. Kin san program da muke da yawa. So sai a gurin mukan gayyato mataye ne da mazajensu. Kowa ya zo ya zauna da matan shi a tattauna issues da sauransu. To ba zan manta ba, a lokacin muke tambayar su muka ce tsakani da Allah, mace da ta san tana yanke ma mijinta ƙumba ta ɗaga hannu. A duk taron nan mata sun kai 100.
Gaskiya ba za a samu ba.
Guda ɗaya aka samu.
To ka gani?
Guda ɗaya ce tallin tal ta ɗaga hannu. Kuma sauran sun yi confess sun ce wallahi ba sa yi.
A gaskiya ba.
Ka gani? Gaba ɗaya a taron mace ɗaya ce. To akwai wata hajiya, menene take, Hajiya Zainab gyara gado, ta ce to ai ma sai ta ɓaci to dama matan Hausawa haka suke, ba sa son kula da mazajen su, ba sa son da sauransu. So na kin ga yanzu wani makaniki ne misali, muna ba da misali ne da wani abu, ba wai muna kyaman kanikanci ba ne.
Ka ce mata, wasu matan ne fa ba su iya yin haka. Eh, wasu matan kuma sukan yi, sukan cire kunya, wani kunya ne. Wata matan kunya ne take yake hana ta taɓa namiji.
Mijinki?
Kuma wani namijin kuma za ka ga shi kuma a waje mai dariya ne, amma a cikin gidansa damusa ne. Eh, abin da nake nufi, a waje zaka yana dariya da kowa, amma matan shi a cikin gida kuma shi ya zama mata dodo.
Amma
Wanda ba za ta iya approaching ɗin shi ta iya kusantansa da wannan abubuwan ba. Mace na son soyayya kamar yadda namiji yake son soyayya, haka mace ma. So idan kika samu wannan namijin, zaka gani yanzu zaka da in ya fita abokanai raha ko ya ta waya, zaka je yana dariya, amma ba the time da aka ce maka namiji ya shigo gidansa, to a wannan lokacin ya canza ma
Kile ma abun yana da wayan sha'ani fa. Wani namijin wato abun ko sai Kiristiyana zaka kamo. In ka gayyato mazan kana hira da su, wani zai ce maka da ina sakan mata, ina mata dariya, amma daga baya sai ta rena ni. Kuma mu maza muna son respect.
Ah, yana da kyau.
Duk namiji yana son a riƙa girmama shi.
Yana da kyau. Yana da kyau.
To wayansu matan ba su san haka ba, idan ka saka musu sai su rena ka. Abin da wayansu suke faɗa mana kenan. Wato ya danganta Da abin
Ni kuma suna ganin kamar a nawa tunanin kamar babu raini tsakanin mata da miji.
Eh, bai kamata akwai reni ba ai.
An riga an zama ɗaya. So shi dai shugabanci dai nashi ne a cikin gida, saboda mene? Yana samanta ne. So wannan zaka samu yau a ce yau mace miji ya dawo, zaka ga wata mace ma da gudu ta je ta buɗe mishi gate, ya shiga ciki. In ma yana da mota kenan, bai da mota ta je ta tare shi, ta dawo ta tarbe shi, ta rungume shi, duk wani abu da ta sani.
Ikilima, baki taɓa haɗuwa da matan da mijinta zai dawo ne tana ɗakin maƙwabta tana kallon tana tana kallon drama.
Eh, to akwai sabon shi Akwai shi da sai namiji ma ya aika ne.
To kuma ta ji Ha wata ce ma za ta ce, "Maman wancan, baki ji ba fa wani ya da Allah ni bari bari gama kallon."
Akwai shi. Akwai shi, ƙyale shi. Eh, Wata tana mai da kallo yafi muhimmanci fiye da mazan mijinta.
To kin gani Akwai wannan.
Wata kuma wani abun daban, ba ma kallo ba, ko da waya. Yanzu kaga Bature ya kawo mana wannan abubuwan, kuma shi ma wannan waya da kake gani yana causing damuwa wa saboda mene? Miji da ya dawo hankalin shi na kan waya, ba shi lokacin matansa. Sannan haka ita ma macen, ga kuma yan fim fim da ake dan sakawa yanzu, yan season season fim ɗin zaka gani yanzu namiji shi yana nashi, ke kina nashi. To ba ruwan wani da wani kenan fa.
Oh,
Eh, yanzu abin da yake faruwa kenan, zaka ba ruwan wani da wani. Kin dawo ma ila ma abinci baki tarbe shi da abinci ba. Inda kika saba ijewa kawai kin san zai je gurin ne, to kin bar shi a gurin, baki je kin zauna da shi kin dan sa shi raha ba, kun dan yi raha, kun yi dariya na soyayya da komai. In ma akwai faɗa tsakanin ku, wannan hiran zai zo ya gyara.
sai ya gyara shi.
To kuma babu, sai ka ga mace kawai hankalinta na kan kallo, tana kallon labari, tana timing ma wani abu.
To kin ga shi ma wani Ah, to kin gani.
To kaga irin wannan abubuwan to yakan kawo damuwa tsakanin mace da namiji.
To yanzu a ƙarshe, tunda muna da lokaci, wani shawara kike ganin za ki iya ba mata 'yan uwanki da kuma mazajenmu domin ƙila a ɗan gyara waƴansu, dan zai wuya a ce za a gyara duka, amma dai a gyara waƴansu abubuwa.
Eh, gaskiya kam. Akwai abubuwan da za a ɗan tsintsinta. Duk da dai in ba gyara dukan ba, za ka iya ganin a cikin maganganu ɗaya, biyu, biyar haka an samu wanda ya ɗauki guda ɗaya zuwa biyu a ciki. So shawaran da ni zan ba wa mata, muna son mazajenmu ko muna son aurenmu. Idan muna son aurenmu ya yi lasting a gidan miji, kina son mijinki ya so ki, to dole za ki bi dokokinsa kuma za ki bi ƙa'idojin cikin gidansa. An ce in ka san halin mutum, ka sha maganin zama da shi.
Sai ka sha maganin shi. Yes.
Yes. To yanayin irin wannan abubuwan, mun san yanayin halayen mazajenmu, ba lallai ba ne mutum da wasu mun sani, wasu ba mu sani ba. To wanda kika ga ya fara fito miki da shi sabon nan, to za ki zauna ki yi karatun ta natsu ne. Bai taɓa min haka ba. Yau ga shi ya mun.
Amma me yasa yanzu ya mun?
To me yasa yake min haka? Za ki tambayi kanki ne ai. Me ne yasa yake haka? To sai ki zauna ki ce sai ki ma kanki karatu, bari in gyara. Zan zauna tun daga farkon zamana da shi na aure har zuwa wannan lokacin, bai taɓa min abin da ya zamanto cewar ya saɓa min ba. To yau ya min na rana ɗaya, to me ne na mishi? Sai ki zauna ki ma kanki wannan tambayoyin. In kin san akwai abin da kika masa mara kyau, sai ki yi ƙoƙarin ki gyara. Sannan da ku maza kuma, dan Allah maza, dan ku iyayenmu ne maza ko? To muna roƙon alfarma, ka san ku kuna ganin duk abin da kuka yi daidai ne. Eh, mu mata idan muka yi abu ba daidai ba ne kuke gani, amma ku duk abin da kuka yi daidai ne. So matan ku matan ku ne. Ba macen da za ta so ta shiga gidan namiji a ce ta fita in ba da wani dalili ba, ƙwaƙƙwaran dalili ba. Haka shi ma ba ya auro ki dan ya bar ki ba ne, a'a, ya auro ki dan ku yi rayuwa da shi ne. To dan Allah duk abin da namijin nan ya ce yana so, ki bi shi. Ko da ko wannan abin kina tunanin kamar kina ganin ke a ganin ki kamar kin kauce ne, shi yana ganin a gurin shi daidai ne. Za ki bi shi dan ki faranta masa ne.
Ko da saɓon Allah ne?
A'a.
Ai to na kin ce
A'a. In ta san sabon Allah ne, ai ba za ta yi ba ita ma. Sai dai ta yi ƙoƙarin ma ta dawo da shi hanya idan ma ya kauce. So dan Allah ku maza ku riƙe matanku. Ku musu yanda suke so. Saboda mata an ce menene, shagwaɓaɓɓu ne ko ƴan tarairaya ne.
Ko ƴan shagwaɓaɓɓu.
Yes, eh, to sai ku tarairayi matanku don a zauna lafiya, don a cimma rayuwa har ƙarshe.
To alhamdulillah. Ikilima Yusuf, mun gode ƙwarai da gaske da kika shigo garin Kaduna kuma har kika ziyarci gidanki, domin Salinga TV naki ne. Kamar yadda na ce muku ne, masu kallon mu, abokiyar aiki ta ce da yawan ku da kuke kallon Liberty za ku iya tuna Ikilima Yusuf, Liberty TV za ku tuna Ikilima Yusuf a cikin shirinmu na Manuniya. Lokacin da muka tafi, akwai wata tafiya da muka bar Najeriya muka je Ghana. Yawwa, muka je bakin teku.
Sosai kam.
Tana ta tsoro. Ta je tana ta santi. Ta ce za ki iya tuna sunan wani abincin Ghana da muka je?
Dukunu.
Mene? Dukunu.
Dukunu. Ai ba zan manta shi ba.
Dan ka san 'yan Ghana sun ce idan ka je garin baka ci wannan dukunun ba, to baka je
To amma ni ai matsalar dukunun yaji. Ai yaji da ni kuma bana cin shi da yaji.
Eh, to ai ka san ana cin shi A to ai mu mun ci kam. Dan kuma mun bada labari Da miyan kifi.
Na ku kun ci da miyan kifi ko? Hajiya Amina.
Hajiya Amina.
Da take garin Madina a A Accra, Ghana.
Accra.
To mun gode da kuma Salihu Mai Kankan, shugaban gidan talabijin na, ban san ko zaki iya, ashe baki manta sunan gidan talabijin To masha Allah.
Na ban manta shi ba.
To gaskiya na ji daɗin ziyarar da kika kawo mana, mun kuma gode. Duk lokacin da kika ƙara shigowa Kaduna, to muna fata za a ƙara kawo mana ziyara tashar.
Ah, insha Allah. Insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, a madadin baƙuwar tamu kuma abokiyar aiki Ikilima Yusuf, Salisu Umar nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana commenting. Assalamu alaikum.